على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi 3 ga watan Rabi'u Sani, shekara ta 1446 Hijiriya, wanda ya dace 6 ga watan 10 shekara ta 2024 miladiya. Muna kan darasi na 160 a cikin wannan littafi mai albarka na Mukhtasar Zadul Ma'ad na Shekhu Da'watul Islamiyya Muhammadu Ibn Abdul Wahab. Idan yan uwa za su iya tunawa, muna kan ghazwatu Ta'if, yaƙin Ta'if da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya je, da kuma irin abubuwan da suka faru na hisar. Yan ce hisar ana nufin wato kewaye garin da aka yi zuwa wani lokaci. Malam ya ta mana bayani har ya zo lokacin da ya ce a ƙasa, thumma aqamat Saqif ba'da qatlihi ashhuran, thumma ra'aw annahu la taqata lahum biharbi man hawlahum min al-arab, فأجمعوا على أن يرسلوا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم رجلا كما أرسلوا أروة، فكلموا عبد ياليل فأبى وخشي أن يصنع به كما وأن يصنع به كما صنع بعروة، فقال: لست بفائل حتى ترسلوا معي رجالا. فبعثوا معه رجلين من الأحلاف وثلاثة من بني مالك، منهم عثمان بن أبي العاص. فلما دنوا من المدينة ونزلوا قناة لقوا بها المغيرة ابن شعبة، فاشتد ليبشر رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلقيه أبو بكر فقال: أقسم عليك لا تسبقني، ففعل. فدخل أبو بكر على رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخبره، ثم خرج المغيرة إليهم فروح الظهر معهم، فضرب عليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم قبة في ناحية المسجد. وكان خالد بن سعيد الذي يمشي بينهم وبين رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكان فيما سألوا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يدع لهم اللات لا يهدمها 3 سنين ليسلموا بتركها من سفهائهم، فأبى. فما برحوا يسألونه فأبى حتى سألوه شهرا فأبى أن يدعها شيئا مسمى. Malam ya yi mana bayani a satin da ya gabata dangane da abin da ya faru. Ya ce lokacin da manzo Allah ya zo Madina daga Tabuka a watan Ramadan, a can sama kenan, walamma qadima almadinata min Tabuka fi Ramadana, to ya ce wafada alaihi fi dhalika ash-shahr wafdu Saqif. Baki ya samu daga kabilar Saqif bayan ya baro Tabuka ya zo Madina, ya tarar da baki daga kabilar Saqif, waɗannan mutane da ake ta bugawa da su, wanda suka yi ta harbin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kibau. Sun tattauna da shi, sun yi maganganu. A manzo Allah ya juya baya ya rabu da su. Urwa ibn Mas'ud ya bi shi kafin ya shigo Madina, kamar yadda muka faɗa a satin da ya wuce, ya musulunta. Shi dai Urwa ya musulunta. Ya roƙe shi ya koma zuwa ga mutanensa da musulunci don ya je ya da'awa. Annabi ya ba shi dama, kuma Annabi ya san halin ‘yan uwansa Thaqif, ba sa son musulunci kuma ba lallai su yi masa da'a ba.
Urwa ce, ya manzon Allah, suna so na fa kamar yadda suke so kamar yadda suke son ƴan matan cikin su. Kuma Ibn Qayyim yake cewa wa kana fihim wato muhabbaban muta'a, suna son sa, suna masa da'a. Ya fita yana kiran mutanensa zuwa ga musulunci, yana tsammanin matsayinsa da yake da shi da ya ga annabi ba za su saba masa ba, za su bi shi. Urwa da ya zo wajen jama'arsa yana musu da'awa, yana kiransu zuwa ga musulunci. Ai albishir ɗin da suka fara masa shine ruwan kibiyoyi, shi ma kamar yadda suka harba annabi. Kaga wannan kafin ya tafi ya ce shi bai da matsala, yana ganin shi mutum ne mai matsayi a cikinsu, kuma insha Allah za su yi mai da'a, za su bi shi. Wallahi ashe ba yanda yake tsammani ba ne. Kibiya harbi suke ta bashi kibiyoyi ɗin nan, masha Allah, har sai da suka kashe shi. Lokacin da yake magagin mutuwa, shi Urwa ibn Mas'ud, aka ce me kake gani akan wannan jini naka? Yace a ba wani abu ne, shahada ce Allah ya girmama ni da ita. Na zo ina kira ne zuwa ga hanyar Allah, Allah ya girmama ni aka kashe ni. Wannan sai ke nuna duk wanda Allah ya ɗauki ransa akan wannan hanya ta kira ta da'awa, to yayi mutuwar shahada, ba mutuwar banza ba ce. Yace ba komai, ba wani abu, ina tsammanin Allah zai tashe ni a cikin shahidai wanda suka yi yaƙi tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ku binne ni tare da su sahabban annabi, ku kai ni ku haɗa ni tare da su. To wannan bawan Allah abin da ya same shi kenan. Bayan sun kashe shi, karatunmu na yau kenan. Bayan sun kashe shi wannan Urwa ibn Mas'ud, sai suka ɗan jira zuwa wani lokaci, ‘yan watanni haka. Thumma ra'aw annahu la taqata lahum bi harbi man hawlahum min al-arab. Sai suka ga gaskiya ba su da ƙarfi, ba su da ikon da za su yaƙi waɗanda suke kewayen su cikin Larabawa. Suka ce bari su aika wa annabi saƙo. Suka tura wani mutum zuwa gurin annabi kamar yadda suka aika Urwa. Suka ce ina Abdu ya Lail? Ya ce ba zan je ba, don ni ma ina jin tsoron a yi min irin abin da aka yi wa Urwa. Ya ce lastu bi fa'ilin, sai dai a haɗa ni da wasu mutane ba ni kaɗai ba. Suka haɗa shi da wasu cikin ƙawayensu da suka ƙulla ƙawance na zaman lafiya, ahlaf, da wasu mutane uku daga Bani Malik. A cikinsu akwai Usman ibn Abil As. Yayin da suka zo kusan Madina, suka sauka a wani wuri da ake ce da shi Kana, sai suka haɗu da Mugira ɗan Shu'ba. Ya zabura, ya miƙe, ya ruga da gudu zai je wa manzon Allah bushara cewa ga mutanen Saqif sun zo da kansu za su musulunta. Sai ya gamu da Abubakar. Abubakar ya ce uksimu alaika la tusbiquni, ina maka rantsuwa, ina maka magiya, don Allah kada ka riga ni zuwa yi wa annabi albishir ɗin. Kun san shi albishir yana da daɗin faɗa, kuma kowa zai so a ce shi ne na farkon faɗan albishir.
Mughira ya ce matsayinka ya kai Abubakar da darajarka ta kai ga idan kai mun magiya ka roƙe ni akan wani abu ba zan saba ba. Abubakar ya shiga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa akhbarahu, ya ce kaji kaji. Sannan Mughira ya fita zuwa wajensu zuwa lokacin azahar. Manzon Allah ya ce ku girmama su, ku yi musu rumfuna inda za mu tarye su. Annabi ya musu rumfa ƙubba a gefen masallacinsa. Khalid ibn Sa'id shine wato ɗan aike da ke tsakaninsu da annabi, ya faɗa su faɗa a aiko aiko. Ba a haɗu jiki da jiki ba. Annabi ya ce ku ajiye su a can, mu muna nan. Me kuke so? Ta ai ba musulmi ba ne, ba a da garanti. Ba ga abin da suka yi wa Urwa ba. Jiya jiya suka harbe shi suka kashe shi. To wannan yana nuna mana muhimmancin yin taka tsantsan akan mu'amala da abokin gaba. Kana ji na? Ka kula, ka zama mai ilimi, ka zama mai basira, ka zama mai lissafi, ka zama mai tunani. Duk lokacin da za ka yi mu'amala da abokin gaba, kar ka sake masa jiki da wuri. In ba ka ba za ka sha mamaki. Shi hadisin annabi a cike yake da ɗaukan izina da darasi. To sun yi tambayoyi ga annabi, ashe sun zo ne za su musulunta amma da sharuɗa. Cikin abin da suka roƙi shi wato Khalid ibn Sa'id, ya suka ce ka je ka gaya wa annabi cewa za mu musulunta amma ya bar mana Lata, gunki. Ai kun san Lata da Uzza da Manata salisatal ukhra, Allata wal Uzza. To waɗannan Saqif din, ka san dai gunkin Lata, ko yaro ya san Lata ko? To waɗannan su ne masu bautan Lata da Uzza da Manata. Saboda tsabar sun sha madarar bautar gunki da shirka ɗin, suka ce suna neman alfarmar don Allah a ƙyale ta, kar a rushe ta. Saboda me? Sun tabbatar annabi matuƙar ya samu dama ya samu iko sai ya rugurguje waɗannan gumaka. Kuma shine daidai, shine sunna. Duk inda musulmi ya ga gunki, inda ya samu dama yana da iko da dama, ya faskare shi, ya sassare shi, ya zubar da shi. Saboda gunki kishiyar Allah ne. Ana zuwa a tsuguna a yi masa bauta ba Allah ba. Suka ce so suna son a ƙyale musu ita shekara 3, salasa sinina, saboda su kuɓuta daga hannun wawayensu. Su ma sun san 'yan taƙif ɗin akwai wawaye a cikinsu. Ka gaya masa ya ɗan ƙyale mu, za mu batta, ba za mu a rushe ba. Kar a ce mun zo mun karɓi addinin wanda yake rushe abin bautanmu. Shekara 3 muke so, don saboda wawayenmu su ɗan ɗaga mana ƙafa. Fa ba annabi ya ce ka je ka ce musu ba za a yi ba. Ya kaga izzatul islam, ya kaga fawa ta fara samuwa. Annabi ya ce ba zan bari ku ci gaba da bautar wani Allah, ina da dama ina da iko, shekara 3 in bari ana bauta Lata ban sassare ta ba. Kana nan kana lallabawa, sai dai in baka samu dama ba. Duk wanda ya samu dama ya yi wa Allah aiki kawai.
Fa aba, ya ce fama barihu yas'alunahu, suka yi ta tambayansa suna ta roƙo, ka yi haƙuri ka bar mana Lata. Ya ce ba zan bari ba. Ka yi haƙuri ka bar mana Lata. Ya ce ba zan fa bari ba. Ka yi haƙuri ka bar mana Lata. Ya ce ba zan bari ba. Kai daga shekara 3 sai da suka ce to don Allah ka bar mana ita ko da wata ɗaya. Shi arne malam in ya samu dama a kanka ba abin da bai zai yi ba. Idan kuma kai ne kake da ƙarfi a kansa akwai ladabi. Ƙwarai kuwa, tunda kai kake da fawa a kansa akwai ladabi. Abin da nake so ku gane a cikin wannan hadisin, irin ƙarfi da Allah ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yau mushrikan su suke neman yi musu alfarma ya basu su bauta wa wani Allah, saboda annabi ya yi ƙarfi ya ce fa aba an yada'aha shay'an musamman. Annabi ya ce ko mun ƙarancin lokacin da kuka ambata ba zan fa bari ba, sai dai in ban samu dama ba. Wa kana fi ma sa'alu an yu'fiyahum min as-salati wa alla yaksiru awsanahum bi aydihim. Fa qala amma kasru awsanikum bi aydikum fasanafikum anhu. Daga cikin abin da suka ce suna so da Allah in sun musulunta maganar sallah da Allah a haƙura da ita. Arne kenan. Kamar kai ne wani ya zo ce zai musulunta ya ce da Allah maganar sallah a yi haƙuri. A'a, to ai musulunci sallah ita ce musulunci. Ana ba da labari wani bawan Allah ya musulunta dab da Ramadan, rabon da ya samu kenan dab za a shiga wata Ramadan ya karɓi kalma. Babban mutum ne a wani gari, attajiri, ana murna ya musulunta, yana ta dafa abinci, yana alhamdulillah alhamdulillah. Ramadan tana shigowa, ladai da salatu khairun minan nawmi. Aka ce to oga ba cin abinci daga yanzu. Yace eh? Aka ce akwai azumi. Yace ba komai za mu yi shi. Oga fa da ya ɗauki azumi. Ya fara zirga-zirga a falonsa, yana ganin gwangwanin bombita da madara da filas ɗin shayi. Na farko dai an tashe shi ya yi sauri ya ci abinci sosai. Rana tana yi baki ya fara bushewa. Yamma tana an zo gaisuwa yana sannun ku dai. Wallahi wanda yake ba da labarin nan ya ce mutumin nan fa da ƙarshe zuwa ya ƙofar ɗakin sai ya faɗi ya kwanta ana zuba mai ruwa. Daga ƙarshe ce ku ba da ruwa ya sha. Ya ce ku ban ruwa ya sha. Ya ce ba zan iya ba. Aka ba shi ruwa ya sha, ya yi gumi. Ya ce kai wannan musulunci na kuwa haka yake? Ya ce sallah za mu yi shi, amma wannan azumi ba yanzu ba. Ya ce sam ya zai iya ba. Yunwa.
Kai ta shawara, to yanzu ya za a yi, ya za a yi, oga fa ya ce ba zai iya azumi ba, kuma ana murna ya shiga musulunci. Ka ce a ɗan ɗaga masa ƙafa kwana ɗaya biyu haka a gani ko a tallata masa. To ana iya samun wannan matsala. Inda zai ce shi a addininsa ba zai azumi ba, to ba zai yiwu ba. Haka za a yi ta gwada masa, a yi ta gwada masa, a yi ta gwada masa, sai ya koya. Saboda malamai sun faɗa cewa Allah bai farlanta wa ɗan adam yin azumi ba sai da ya tabbatar, ya gwada, ya san shi ya halicce mu, ya san cewa gangan jikin ɗan adam zai iya yin azumi. Da haka da Ubangiji ya tabbatar za mu iya, sai ya ce mu yi, kuma ba gashi muna yi ba, kuma za mu iya. Shi ya faɗa ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Da haka zai iya yi, ba wani wanda ba zai iya azumi ba, zai iya, sai dai bai sa ran shi ba, sai dai rago ne kuma lalaci. Sannan kuma annabi ya ce za ku karya gumakanku da hannunku, gumakan da kuke bauta musu, ku za ku zo ku ɗauki makami ku faffaskare su, ku sassare su bi aidikum. Suka ce don Allah suna neman alfarma kada annabi ya sa su yi wannan abu da kansu. A bar maganar sallah ba za su iya yin ta ba, sannan maganar kakkarya gumaka ma gaskiya ba za su yi ba. Sai manzo Allah ya ce to maganar da ya karya gumaka da hannayenku za mu yi muku afuwa. Wa amma sala fala khaira fi dinin la salata fihi. Amma sallah babu alheri akan addinin da babu sallah a ciki. Ba zan yadda a ce kun shigo addini na ba ku sallah ba. Da haka la khaira fi dinin la salata fihi. To kai ma sai ka gaya masa, duk wanda aka ce wai ya kai wani matsayin da shi sallah ma baya yi. A sa akwai waɗanda sukan kai matsayi na fana'i sun ƙure, to sallar ma gama gari ne suke sallah. To annabi ya ce la khaira, babu alheri fi dinin, duk addinin da mutum zai yi shi baya sallah a cikin ba alheri a ciki. Mutane dai suka ce to za mu musulunta, mun yadda, mun karɓi sharaɗi. Kenan jama'a ba wani bakon abu ba ne, zai iya yiwuwa mutum ya zo zai musulunta a wajen ka ya zo maka da sharaɗi, kar ka kore shi, a mu ba za mu yadda ba kaza kaza, a ka ce faɗi abin da za ka faɗa mu ji, abin da kaga zai ɗauku ka ɗauka, wanda ya fi ƙarfin tunaninka tambayi malamai, wanda ko aka zo da son zuciya a ciki to sai a mayar musu kayansu, a ce a ku je ba ku shirya ba sai kun shirya tukunna. Falamma aslamu amara alaihim Usman bin Abi al-As wa kana min ahdathihim sinnan illa annahu kana ahrasuhum ala at-tafaqquhi fi ad-din. Malam ya ce yayin da suka musulunta sai aka nada musu Usman ibn Abi al-As. Usman ibn Abi al-As shi aka nada musu ya zama shugabansu. Wannan yake nuna duk lokacin da aka samu mutum biyu, uku, huɗu, biyar, dole ne a samu waye zai zama shugaba. Dole ne wannan a samu waye zai zama shugaba, saboda ya fi su kwaɗayin fahimtar addini da neman ilimi. Kuma wannan ma'auni ne da malamai suke faɗa cewa duk lokacin da kuka zo za ku ba da wani matsayi na shugabanci a addini, wani abu mai nagarta, ku duba wa yake da sha'awar ilimi, wa yake da sha'awar ya yi karatu, to shi za ku danƙawa, ku ce kai ne shugabanmu ko kai ne shugaban suwa ne. Saboda ana kyautata zaton duk wanda yake mai kwaɗayin neman ilimi yana zuwa makaranta, to ɓarnarsa ba za ta kai ga wanda baya zuwa makaranta ba. Kun gane wannan? Tayyib. Yanzu sun musulunta za su tafi, za su koma garinsu.
Dama ai na gaya muku adadin ko? Malam ce falamma tawajjahu ila biladihim ba'atha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma'ahum Abu Sufyan wal Mughira li hadmi at-taghiya. To annabi zai fara aiki fa. Falamma dakhala al-Mughira alaha bil mi'wali wa qama dunahu banu Ma'sab khashyata an yurma aw yusaba ka Urwa, wa kharajat nisa'u Saqif hasran yabkina alaiha. ولما هدمها أخذ مالها. وكان ابن عروة وقارب ابن الأسود قدم على رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل الوفد حين قتل عروة يريدان فراق السقيف فأسلم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تولي من شئتما. قال: لا نتولى إلا الله ورسوله. قال: وخالكما أبا سفيان ابن حرب. فقال: خالنا أبا سفيان، خالنا أبا سفيان. فلما أسلم أهل الطائف سأل ابن عروة رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يقضي دين أبيه من مال الطاغية، فقال: نعم. فقال قارب: وعن الأسود يا رسول الله؟ فاقضه. وعروة والأسود أخوان لأب وأم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الأسود مات مشركا. فقال قارب ابن الأسود: يا رسول الله، لكن تصل مسلما ذا قرابة، يعني نفسه، وإنما الدين علي. فقضى دين عروة والأسود من مالهما. طيب, yayin da suka musulunta, daman ɗabi'ar yanda abin yake, idan an zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an musulunta, manzon Allah zai ce ku dan zauna 'yan kwanaki ku koyi addini, a koya muku su mabade na addini, sai a ce ku tafi ku je ku yi ta da'awa. Wato anan abin da nake so mutane su gane, duk inda ka ji tarihin wasu jama'a sun zo wajen manzon Allah sun musulunta, to ka irga iya 'yan kwanaki ko 'yan watannin da suke yi ba masu yawa ba ne, annabi zai ce ku tafi ku je ku yi da'awa. Kenan ita da'awa da karantarwa da kiran mutane zuwa ga musulunci, kwaɗaitarwa nake so in ce, ba sai mutum ya tara ɗumbin ilimi ba. Su sahabbai malam karatu kaɗan suke ɗauka mai albarka su ta yaɗa shi, su ta maimaita ɗan wannan abun da suka sani. Yanzu waɗannan mutanen duka duka kwanan su nawa da musulunta, amma yanayi ya saka annabi ya ba su dama ya ce ku je ku ne malamai a garin, ku je ku yi ta dawa. Abinda ba su sani ba malam, raƙumi suke hawa sai su tara tambayoyi akan addini, sai su hau raƙumi sai su zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce gashi gashi gashi, ba su ansa sai su koma. Shi sa yana daga cikin hikimomi na da'awa a rinka gayyato waɗannan mutane maguzawa da muke da su wanda ba musulmi ba a jihar Kano misali, tunda yanzu a Kano muke, su shigo gari a ba su musulunci, su zauna wata ɗaya, wata biyu, wata uku, a koyar da su sallah da 'yan farillan sallah da 'yan abubuwa sama-sama na addini, a ce ku koma ƙauyukanku. Tunda yanzu an kasa ɗaukan nauyin masu da'awa, musulmi sun kasa ɗaukan nauyin masu da'awa su tura su ƙauyuka su je su yi da'awa su rinƙa biyan su a wata, an kasa yi sai kaɗan. Wannan kuma ku faɗa da babban baƙi da wasali, yana daga cikin matsalolin da ƙungiyoyi na da'awa a nan Kano suke fama da shi, mushkiloli da damuwowi. Za su je ƙauyuka su musuluntar da maguzawa su karɓi kalma, amma babu ko mutum ɗaya da zai je ya zauna da su ya koya musu addini. Kaji ɗaya? Ba za kuma a iya zuwa a zaɓo mutum uku, huɗu, biyu, biyar a cikinsu a kawo su birni a ajiye su a masallacin nan, wani ya ɗauki nauyin ciyar da su da shayar da su, suna zama suna jin karatuttukan da ake yi, suna jin Hausa ai, a koya musu alwala, a koya musu tsarki, a koya musu abubuwa na laruran addini. Wata uku a ce a mai da su, ba a iya yi.
Idan akwai wurin da ake kaɗan ne, wanda a yanzu in na rufe idona zan sha wahala kafin na tuno a nan Kano cewa muna da wani wuri da muka tanada da wurin kwana da abinci, duk girman Kano ɗin nan, da za mu je mu rinka ɗauko maguzawa a Tudun Wada, a Sumaila, a Doguwa, a kaza, a kaza, wanda kiristoci suke kai musu farmaki suna so su mai da su kiristoci. A jihar mu ni ban san wani wuri da wani attajiri ya ba da wani gida ginanne ce wannan gida ne na waƙafi don Allah a rinka ɗauko maguzawan nan daga ƙauyukansu da aka ba su kalma wata 3 kawai, a yi musu wani kwas na addini wata 3, a ɗan ba su ci da sha, a mai da su ƙauyukansu, a ce ku je ku ci gaba da karantar da mutane. Ba a yi. Daka da'awa wahala take sha a nan. Da'awa wahala take sha a hannun wa? A hannunmu mu musulmi. An samu ƙarancin taimako daga attajiranmu da masu kuɗinmu da masu mulkinmu. Daman gwamnati ba a magana a kanta, ba lalle ta sa hannu da ba da taimako a cikin irin wannan ayyukan ba, ba shine a gabanta ba. Amma masu kuɗinmu da attajiranmu, za ka yi mamaki idan aka gaya maka maguzawan da suke jihar Kano sun fi ka iya Hausa, kuma in gadara ɗan Kano ne sun fi ka gadara, da iyayensu da kakanninsu da waye da waye da waye duk anan aka haife su. Hausawa ne, amma maguzawa har yanzu ba mu iya isar musu da kalmar la ilaha illallah ba. Mun ƙare kashe kuɗaɗenmu a manya-manyan masallatanmu a cikin birni, amma mutanen ƙauyuka suna buƙatar da'awa ba hali. Akwai wurin da wallahi tallahi ko babur ba zai shiga ba, kuma jama'a ce dubu nawa. Kana zaune sai dai ka rinka ganin motocin bishara da mashinan bishara na Kirista suna shiga suna tallata musu kiristanci, su karɓi kiristancin, su zo kuma su yaƙi musuluncin, kuma suna jihar ka. Yanzu masu halinmu ba za su ba da gudunmuwa ba. Ga samari matasa muna da su, sun gama, sun haddace Ƙur'ani, sun gama jami'a, ba su kafin su samu aiki, ko sun gama sakandare kafin su shiga jami'a, mu rinka tura su, wannan mu tura shi can, wannan mu tura shi can. Bayan wata 3 ku zo ku ba mu labari mutum nawa suka musulunta, mu tattara taimako mu je mu kai musu. Ba a iyawa. Wallahi wannan shine abin da yake faruwa. Da'awa, ina gaya muku jama'a, tana cikin wahala a wannan jiha tamu mai albarka, jihar Kano. Kuma akwai maguzawa waɗanda Hausawa ne, ba fa Kiristoci ba ne, ku fahimce ni, su Hausawa ne, tsagwaron Hausawa, amma kalmar la ilaha illallah ba ta je musu ba har yanzu, ko ta je musu ba a gamsar da su ba, ko an je an gaji da zuwa. Suna nan suna noma, noma shine aikinsu, ko cikin gari ba sa shigowa. Allah, maguzawa ne 'yan Kano shekaru 50, 70, 60, shekara 100 a wannan ƙauyukan namu na Kano ɗinnan. Duk wannan axis ɗin da na gaya muku, Doguwa, Tudun Wada, wane ne wane ne, Bebeji, wannan duk kewayen ƙauyukan nan ina ga kunzumansu ne, suna nan barkace. Ina maimaita muku, Hausawa ne maguzawa, ba musuluncin ba kiristancin, suna jiran a tallata musu addinin Islama ne. Muna nan cikin gari muna zaune ana taraddi, wane ya iya, wane bai iya ba, wane ya yi kaza, wane bai kaza, wane mai kaza ne, mun kare a nan muna ta faɗa da juna. Can kuma ga su can suna buƙatar tallafinmu da agajinmu, wanda aka fi ƙarfinmu aka riga mu, kiristoci su je su wafci na wafta. Wannan haka abin yake a nan jihar Kano. Saboda haka duk wanda ya gwamna a jihar Kano yana musulmi, wallahi tallahi sai Allah ya tambaye ka wani gudunmuwa ka bayar wajen musuluntar da waɗannan maguzawa a jihar Kano.
Kowane gwamna ne kuwa, tun daga lokacin da aka fara Kano har Kano ta zo ƙarshe, matuƙar mutum musulmi ne yana shugabanci, sai Allah ya tambaye shi wace gudunmuwa ka bayar wajen musuluntar da waɗannan 'yan jihar ka maguzawa Hausawa da ba sa sallah. Da kuɗin da ake rabawa mawaƙa, da motocin da ake rabawa mawaƙa. Ai gwanda a sa wannan kuɗi a je a taimaki waɗannan maguzawa, a ba su kalmar shahada, a ɗauki yara matasa sai su shekara 4 suna fita da wannan kuɗaɗen, sai su shekara 4 suna fita har lokacin a tenuwa ɗin siyasa ta ƙare, wallahi ba a cinye wannan kuɗin ba, suna yin da'awa. Nawa ne zaka ba wa yaro ka tura shi je ƙauyen Sumaila ko ƙauyen Bebeji je da'awa? Nawa zaka ba shi a wata? Nawa zaka ba shi? To amma ba a nan tunanin su yake ba, wani abun aka ɗora musu daban. Kuma in ƙuri'an ne, su ma suna da ƙuri'a ai. Amma waye zai zama gatan waɗannan maguzawan? Waye zai zama gatan su? Waye zai taimaka musu? Kuma kar ku manta fa, ƴan uwanmu ne Hausawa masu magana da yaren Hausa. Ba fa Inyamurai ba ne, ba Ibo ba ne, ba Tula ba ne, ba Hausawa ne. Yatakallamuna bi alsinatina hum min bani jildatina. Kuma jira suke a zo a tallata musu wannan addinin, a ba su wannan kalmar. Suna son haƙuri, suna son tallafi. Akan buhun taki ɗaya sai wani ya yi kalmar shahada. Akan injin niƙa guda ɗaya da za ka kafa musu, injin tuƙa-tuƙa na niƙan nan, in ka kafa musu a wurin sai su musulunta. Yanzu wani babban mutum a wani ƙauye a jihar Bauchi ya aiko ya ce a gaya mini tun ba yau ba cewa ya shirya zai musulunta, amma shi babban mutum ne. Ya ce ku gaya wa malam ni babban mutum ne, ina da daraja, ina so a zo a gina mini masallaci a ƙofar gidana da in na musulunta zan rinka yin sallah a ciki. Da 'yan uwa ɗalibai muka tura su suka je da'awa, a rana ɗaya wallahi sai da mutum sama da 20 da wani abu suka musulunta. Rana ɗaya. Akwai su suna nan fa da yawa suna so su musulunta, amma waye zai sa kwabansa ya taimaki da'awar? Waye ya yi imani ya yadda da wannan kira da ake yi ya zo ya sa sadaqatul jariya ɗinsa a samu matasa muna da su birjik a zaune, wanda za a tura su su shiga wannan ƙauyuka duk inda za a je, inda za a sallame su a ba su na ci da sha a wata, wallahi za su yi. To ka ji malam yadda annabi yake. Da waɗannan mutane, mutanen Saqif suka zo suka musulunta, ya koya musu ya ce to ku koma garinku ku je ku yi da'awa. Kuma matuƙar musulmi suna so su yaɗa wannan addini, matuƙar musulmi suna so su zo su yaɗa wannan addini, to wallahi sai sun yi aiki da abin da annabi ya yi. Kuma musuluncin sai ya fi yaɗuwa da wuri-wuri da wannan uslubi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Da haka musulmi 'yan Kano, akwai ƙalubale a kanku, akwai maguzawa birjik, Hausawa waɗanda ba sa sallah, ba su ma san sallah ba, san annabi Muhammadu ba. Indijin ne fa, ba baƙi ba ne, ba fa tsallakowa suka yi ba fa, su ba su ma san ko'ina ba in ba Kano ɗin ba. In Hausa kake ji da ita sun fi ka iya Hausar. Su a daji suke, kuma suna bari a shiga cikinsu, a je a isan musu da saƙo.
Allah sa mu tuna da su. Da a wacce jama'a ba za ta yi ba sai da kuɗi. Duk imaninka da tsoron Allahnka kana so ka je ka yi da'awar, ai dai dole ka nemi kuɗin mota za ka je ko? Duk imaninka da kishin addininka dai in ka je garin dai dole ai ka nemi ɗan abin da za ka ci a bakinka ko? Duk imaninka da son addininka da son da'awarka, idan har kana da 'yar matarka ka ce bari ka ce shiga ƙauyen nan ka je ka zauna su, ai dai ka ɗan bar mata kwanon shinkafa ɗaya biyu uku a sati biyu da uku da za ka yi ko? To ka gaya min idan babu kuɗin da za a yi wannan, ya za a yi da'awar? To wallahi abin da ya kashe mana da'awa a Kano kenan. Akwai matasa masu son su yi, amma babu kuɗin da za a yi sponsoring ɗin su je su yi. Kowa kuɗinsa yake so. Amma ga shi foundation ma, kar ma ka ba wani kuɗin, ka zo a baka shawara ka yi foundation na yaɗa da'awa da taimako. Kowa kaka ba shi kuɗin, a tara maka matasan, a ba su tsarin aiki, ka ɗauki supervisor da zai rinka duba su, ka rinka biyan su daga kamfaninka. Mun kai wannan ka gama mana, ko taro kada ka ba da. Bismillah, wa zai amsa kiran? Daman sai dai kai ta ce Allah ba da lada tunda baka da kuɗi. Wallahi idan ana gaya maka malam tasku da yake cikin harkar da a wannan abun bakin ciki, ka dai ka ga mutane malam sun musulunta iya ganin ka, wallahi suna sallah a masallacin kara. Kara wallahi. To su da maguzawa ne na abincin da za su ba abin da suka sani, su ba san wani tara kuɗi ko na abu ba, abincin da za su ci shine kawai rayuwarsu. Ina za su samu wani kuɗin za su gina wani masallaci da abin nan? Babu wallahi. Wa zai musu? Mu din ne Muhammadawan, ko ba ka ba ne? Ko ba Muhammadawa ba ne? Ni na tabbatar samarin musulmi 'yan Kano ga sunan, wallahi da za a ɗebe ku a kai yawo a ƙauyukan jihar Kano ɗin nan na maguza nan, na rantse da Allah wani in ya dawo sai hawan jini ya kama shi. Yanda kuke da kishin addini a cikin garin nan, kuna da son addini wallahi, kuna zuwa wajen wa'azi da wurin karatu. Amma yau da za ku shiga ƙauyukan nan ku je ku ga ƴan uwanku matasa irin ku irin ku Hausawa suna Hausa ba su iya sallah ba, ba sa sallah kwata kwata, ba su ma yarda da sallah ba, da sai kun zubar da hawaye. Kuma na tabbatar da za ku samu tallafi, a shirye kuke za ku ba da lokacin ku. Wani zai iya ba da kansa shekara guda kafin ya samu jami'a, wani zai iya ba da kansa shekara rabin shekara, wani zai iya ba da kansa a wata sau biyu, wani zai iya ba da a sati kwana biyu. To amma babu, suna nan haka suke girma a ƙauyen, su yi rayuwar ƙauye su mutu suna maguzanci, ba a kai musu dawa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya haɗa su da Abu Sufyan lokacin da za su tafi garinsu. Ba sun karɓi kalma ba? Sai ya ce ina Abu Sufyan, ina Mughira? Ya ce gashi. Ya ce ku tafi ku je tare da su, ku je ku rushe mana wannan Allahn nasu Lata ɗin, ku sa abun faskare ku faskare shi. Mughira ya ɗauki mi'wal, kamar gatari, kamar abun faskare, ya yi kan wannan Allahn nasu, ya zabga masa gatari. Akwai banu, wato wata ƙabila Wasu mutane Banu Ma'sab ko Mu'sab sai suka tafi don su taimaka wa shi Mughira ya yi aikin da annabi ya tura shi ya yi. Wannan aikin jihadi ne, rushe gunki, rugurguje gunki, rusa shi. Saboda suka ce bari su taimaka masa a ɓoye ta baya, bari su raka shi, saboda kar ya je a harbe shi kamar yanda aka yi wa Urwa, aka harbe shi a gaban ku muka karanta tarihi ga abin da suka yi wa Urwa. Malam, ka san me ya faru? Mughira yana tafiya zai tinkari waɗannan gumaka, zai rushe su don yayi aikin manzon Allah. Ashe mutanen nan marasa kirki, kafirai, sai suka saka matansu, matan Saqif, suka ce ku yi tsirara, ku fita kuna kuka, ku ce ba ku yadda ba. To Mugira sahabi, annabi ya koya mai kamewa da ido, ba za a ga mata ba za. Ya shigo gari zai zo aikin Allah, sai ya tarar da mata sun yi layi tsirara zigidar, ba riga ba wando, yabkina suna ta kuka, wayyo Allah, wayyo za a musu kaza, su ba su yadda ba, su ba su amince ba, za su yi masa, suna masa hayaniya. Ko kula su bai ba. Kawai shi me yake dubawa, ya zai samu wannan gumakan ya je ya rugurguje su kawai. Ba tsirara kuka yi ba, sai na kalle ku ba ma. Ya wuce directly ya je tarar da gunkin an tara mai dukiya. Dama haka suke, in sun je bautar gunki, a saka mai zinari, a liƙa masa azurfa, a sa masa kuɗi, a sa haka suke yi. Ba hankali, arne mala mushriki. Ko a samu wani ya zo da daddare ya tattare ya cefanansa, amma shirme. Ya rugurguje shi, ya ce kuma dukiyar da suke jikinsa ganima ce, ya kwashe ta, ya ce sai na kai wa annabi. Akwai wani ana ce da shi Ibnu Urwa. Wannan Urwa ɗin da aka kashe, to akwai ɗansa, akwai Qarib ibn al-Aswad, shi kuma suka zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kafin waɗannan baƙin su zo wa annabi. Su kuma da ɗan gidan Urwa ɗin da shi Qarib ibn al-Aswad sun zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kafin waɗannan baƙi su zo, a lokacin da aka kashe Urwa. Ma'ana ɗan Urwa ya je gurin annabi lokacin ya ba da labari an kashe mai uba. Me ya kawo ku? Da Qarib da Ibn Urwa sun zo wajen manzon Allah ne sallallahu alaihi, suna so shaida masa, ya Rasulullahi, daga yau ba mu ba Saqif. Wannan kabilar kafirai Saqif, ya manzon Allah, mun barnanta da su saboda sun kashe mana uba. Suna zuwa kawai daga kawo wannan kuka suka ce, ya manzon Allah, muna shaida mama mu mun musulunta kawai. Kawai suka karɓi kalmar shahada. Manzo Allah ya ce ku je ku bi duk wanda za ku bi in kun ga dama. Suka ce a a ina. Ya ce ni can da kun musulunta, ku je ku tsaya ƙarƙashin kowaye ma. Suka ce ai ba wanda za mu bi in ba Allah da manzon Allah ba. Kaji imani. Ya ce ga kawunku Abu Sufyan. Mutanen Ta'if sun musulunta, ahlu Ta'if. Ibn Urwa ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya manzon Allah, ina neman alfarma. Babana ɗin nan da aka harbe shi, ai kuna karanta muku kissar harbe Urwa ko? To ɗansa sai ya ce ya Rasulullahi, babana da aka kashe shi yana da tarin bashi, ko za ka taimaka ka biya wa babana bashi? Malam, kaga 'ya'yan kirki.
Duk ɗa na ƙwarai, duk ɗan arziki malam, lokacin da ubansa ya bar duniya, babban abin da yake fara tunani bayan ya binne shi, sai bincika ya ce ko ana bin ubana bashi? Saboda malam bashi bayi da daɗi, bashi bayi da kyau. Manzo Allah ya faɗa duk wanda ya mutu ana bin sa bashi bai biya ba, ba zai shiga aljanna ba. Wannan hadisin yana bani tsoro ƙwarai da gaske. Ba na so na faɗe shi, ina faɗansa ne a dole wallahi saboda nauyinsa. In ka tuna yau rayuwar nan da ake ciki, waye yake rayuwa baya neman aron kuɗi da zai rayu da shi, musamman a cikin wannan mummunan yanayi na matsi da mutane suke ciki. In ta ƙoƙe, ta ƙoƙe, ta ƙoƙe, wallahi malam dole sai ka je ka nemi taimakon ɗan uwanka ya taimaka ma da ɗan abin da za ka rufa kanka asiri. Wani ya ce mini malam, jiya jiya ya gaya mini, ya ce malam ina da jari a kasuwa, wannan yanayin da ake ciki al'amari ya lalace, jari na ya karye gaba ɗaya. Ya ce malam ba na samun ciniki saboda kowa ya san kasuwa. In kana da kaya kana samun customers, kana samun ciniki. Da zarar shagonka ya yi ƙar babu kaya, to waɗanda ka ba wa kaya, wanda ka ba wa kaya su sayar su dawo maka da kuɗinka, ka daɗa ba su kaya, su kansu da kake bin su bashi gudunka za su yi. Kayan shagonka ya yi ƙasa, kana bin sa naira miliyan 3, miliyan 4 ya karɓi kaya, wallahi in ya ganka kaucewa zai yi. Bere baka ba, kuɗin kaɗin shi yake juyawa shi ma a shagonsa. Da haka abin da ake yi shine ka zo in baka kuɗinka ka bani sabon kaya. Ka duba yadda ake fara rayuwar. Saboda shi ma wancan ɗan tallan mai sai da kaya a shagon nasa, in ya kuskura ya biya bashin da ake binsa duka, bai karɓi wani kaya da zai zuba a shagonsa ba, karaya ta zo masa. Haka ba ake kasuwar. Ya ce to malam na samu matsala, ni inda nake karɓan kaya an ƙi a bani kaya. Mai gidana ya ce a'a, yana bi na naira miliyan 5, sai na cake masa wannan miliyan 5 sannan ya bani kayan miliyan kaza. Ya ce nayi nayi abu ya gagara. Ya ce ina bin kuɗi, na nuna mai littafi na ce gashi ina bi. Ya ce ka je su baka kuɗinka, ka ban kuɗi in baka kaya. Mahallu shahid malam ya ce a kasuwar mu mutum zai zo ya je saro kaya a wani gari ko a wani wuri. Ya ce wallahi malam sai kai kwana 40, kwana 40 wallahi azimu baka sayar da kayan da ka je ka ɗauko ba, wata ɗaya da kwana kaza. Ya ce kuɗin mota da za ka yi daga gidanka ko man da za ka zuba a babur ɗinka ka je kasuwar ka dawo nawa ne? Gida idan ka taho za a ce ka tura kuɗin cefane. Kai kanka duk lalacewa a baka ci komai ba yau ka ci 1,000. Ya ce wallahi haka mutum zai je samu maƙocinsa ya ce wani dan Allah ɗan ranta mu 5,000 ko 3,000. Ka karɓa a nan, gobe ka koma shagon sai ce ƙara gaba wancan ma. Ya ce wallahi malam kafin watan ya ƙare sai ga mutum ya tara bashin 30,000, 40,000 a kansa, ga kuma gida a shagon unguwa an ka karɓi bashin kayan abinci. Malam idan ana karanta maka labarin rayuwar da mutane yanzu suke yi, hatta 'yan kasuwar da suke burga mashin suna tafiya kasuwa, wallahi hankalinka bai zai ɗauka ba. Kaɗan ne masu nasibin da suke samun ciniki akai-akai ɗin. Rayuwa ce ta bashi. Wannan manyan 'yan kasuwa wannan ba su ake ba, muna magana ne akan ƙananan 'yan kasuwa wanda su karɓo su kasa su sayar. Ku je ku tambaya.
Wanda bai da baki a waje, bai da baki a Kamaru, bai da baki a Chadi, bai da baki a Nijar, shi ɗan kaɗan ne yake ɗan kasawa ya samu bashi. To a yi taka tsantsan wajen cin bashin, sai a bi a hankali. Dan duk wanda ya mutu akwai bashi fa a kansa, to fa dole sai an biya. Zaman lafiyanka da Ubangijinka, a biya maka bashin da ake binka. Kun sani an yi lokacin da manzon Allah in ya zo zai sallah wa mamaci, sai ya tambaya akwai bashi. Duk an manta wannan hadisi. To wannan wani liman ya sai wannan tambayar yanzu? Ai sai dai ka bar gawawakin gaba ɗaya ba za su sallatu ba. Allah. Wani ya ce ina bin wani kuɗi da yawa a kasuwarmu, na buga na je na neme shi, ina zan same shi, ina zuwa aka ce ayya, ai yau satinsa uku Allah ya mai rasuwa. Ya ce he he, aka ce wallahi ya mutu. Ya magana wa? Aka ce tab, yanzu haka gidansa abin da za a ci ma makota ne suke tattarowa su bayar. Ina magana kuɗi, kuɗinsa ya cinye tuntuni. Ya za a yi? Yana kabari. Ka san wannan automatic asara ko? To wannan ita ce automatic asara. Wa zai biya shi? Ha? Magadan da za su biya shi, mai gidan ya mutu, abincin da za a ci ma bayan ya mutu sai an nemo a makota. Aka ce irinka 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 'yan kasuwa da suka kawo kuka, wani in yazo sai ya ce ya yafe, wani kuma sai ya juya ya yi tsaki ya ce Allah ya isa, ya tafiyarsa. Allah sa hukumominmu su ji waɗannan bayanai, su ƙara tunani, su sassauta wa mutane, su inganta musu hanyoyin samun kasuwa mai kyau da jari mai kyau, mutane su yi rayuwa mai daɗi. Amma wallahi malam, rayuwar ba ta da daɗi kwata-kwata, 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 kwata-kwata. Kuma wallahi malam, mutanenmu ku alhamdulillah suna da tawakkali, suna da imani. Haƙurin da mutane suke wallahi ya wuce duk yanda kake tsammani. Wallahi mutum magidanci fa zai wayi gari fa da matansa da 'ya'ya masu zuwa makaranta, sai ce wallahi wallahi yau sati na guda wallahi ban da ko kwabo. Tun iyalinsa suna tambayansa kuɗin cefane, amma haƙura. Amma in ba ku yarda da wannan karatun da nake faɗa ba, idan ka koma yau da daddare ka binciki maƙotanka gaji. Kuma dole ne a matsayinmu na masu karantarwa mu rinka bayani akan halin da al'umma take ciki, saboda me waɗanda ba su sani ba su sani, inda wani tallafi da gudunmuwa da za a kawo na canjin wannan tsari da ake ciki, a yi ƙoƙari a canja. Ba abu ne na a yi shiru ba gaskiya. Bawan Allah ya ce, ya manzan Allah, babana ya mutu, don Allah ka biya masa bashinsa. Daga wannan dukiya na malu taghiya, wannan dukiya da Mugira a yaje dan ya rushe wannan gunki aka samu, ba ya ce ya tawo da dukiya ba? Ya ce ya Rasulullah, tunda mutanensu ne suka kashe mun uba, a ɗebo cikin dukiyar da aka samu ta ganiman nan a biya wa ubana bashi. Manzo Allah ce na'am, za a biya. Allahu akbar. Ka ji shugaba malam. Ai shi ma qala la qattu illa fi tashahhudihi. Manzo Allah bai taba cewa la, a ce waye abu ya ce a'a ba, ya ce la, sai dai a tahiyarsa ya ce la ilaha illallah. Ko bai da shi zai ce ka jira. Ba a da shi fa, ba a da abin da za a baka, sai a ce ka jira, ko ka zauna ka jira, ko ka tafi ka jira. Kuma wata rana ka manta za a kira ka a ce ina wane wane, ya ce gashi, ya ce ga rabanka Allah ya kawo maka. Wallahi malam, shi yasa suke ƙaunar annabi malam sama da yadda suke ƙaunar komai a duniya.
Saboda mutum ne da ya iya siyasar zamantakewa fiye da yadda kake tsammani. Shi ba bai da kuɗin, amma kuma in ya biyo ta hannunsa, to wallahi sai wani ya samu. Daman shi ba zama ya dan ya tara ba, kuma yana shiga cikin sha'anin mutane, yana duba talaucin masu talauci, yana rage musu raɗaɗi, yana kuma umartan masu shi su taimaka wa marasa. Don haka ya zama yake da sifa ta shugaba na ƙwarai, shugaba na gaskiya, da musulmi da wanda ba musulmi ba sun san shi akan wannan kyakkyawar mu'amala ta tausayin ɗan adam da jin ƙayinsa da agaza masa da taimaka masa, wanda wannan yau shi muke buƙata wa shugabanninmu da jagororinmu a cikin al'umma. Ya ce an gama, za a yi. Faƙala Qarib, sai Qarib ya ce wa anil Aswad ya Rasulallah, ko za ka biya wa Aswad ma shi ma ya manzan Allah? Faqdihi, ka biya mai. Ma'ana ba Urwa ne kaɗai ba, a'a, Aswad ma shi ma. To ashe da al-Aswad da Urwa da al-Aswad akhawani li ummin wa abin, li abin wa ummin. Shi Aswad da shi Urwa ‘yan uwa ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Ɗan gidan Urwa sai yayi maza ya je gurin Annabi ya ce ka biya wa babana bashi. Ina fatan kuna fahimta. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, sai aka ce shi ma ɗan gidan Aswad sai ya ce ka biya wa babana shi ma a biya masa. To amma matsalar ɗaya ya mutu musulmi, ɗaya ya mutu mushriki. Wa da ƙani ne, yaya ne da ƙani. Shi Urwa ya mutu yana musulmi, shi shahada ya yi, ɗazu na gaya muku an harbe shi ko? To Aswad fa shi ko mushriki. Sai manzo Allah ya ce a'a, innal aswada mata mushrikan. Sai ya gaya wa Qarib ya ce kai babanka fa ya mutu ne mushriki, ya za ka ce na biya masa? Ko ɗan uwanka ya mutu, ko wanda ya ce a biya wa Al'aswad ɗin, ya ce kai ɗan uwanka fa ya mutu mushriki, ya za ka ce na biya masa bashinsa? Qarib ibn al-Aswad ɗin kenan, ɗan gidan Aswad ɗin, tunda wancan babansa ya niƙawa loƙawa, ni ma bari roƙa babana. To amma ya manta shi ubansa mushriki ya mutu. To amma ka duba ubansa mushriki ne, amma fa har yanzu wai yana son a taimaka wa baban nasa haka, saboda bala'i da haɗarin mutum ya mutu da bashi a kansa. Sai Qarib ibn al-Aswad ya ce ya Rasulullahi, lakin tasilu musliman da qaraba. Yace amma manzon Allah ai kana sada zumuncin musulmi na kusa, ai zumunci mana. Ya'ani nafsahu, ya ce to idan babana mushriki ne, ni kuma ai na yi imani da kai ni al-Aswad, to idan ba za ka biya wa babana ba, to ba za ka yi min zumunci ba ni? Ka duba nauyin da yake kaina, ka duba tausayin da nake wa ubana, kai ka biya don ni ba don ubana ba, ba za ka yi min ba. Yace wa inna madainu alayya. Yace ya Rasulullahi, ubana ne ya ci bashin nan, amma ya mutu, bashin ya dawo kaina. Ai na ce ka biya wa babana bashin ne, ba wai don shi mushriki ka biya masa ba, a'a bashin a kaina yake, ni ne zan biya bashin. Shi ma Ibnu Urwa da ya ce ka biya wa babansa, ai da aka kashe babansa ai ya bar masa bashi ne, da haka yana neman relief ne, yana neman ka ɗauke masa nauyi ne. Ni ma ina neman ka taimaka mun duk da babana ba musulmi ba ne. Allahu akbar. Kawai manzo Allah ya ce an gama. Faqada daina Urwata wal Aswad min maliha. Annabi ya ce da Urwa da Aswad ɗin da ba musulmin ba shi ma gaba ɗaya a kawo min lissafin bashin da suka mutu suka bari, zan biya. Kuma ma Ibn al-Qayyim ya ce annabi ya ma gama biyan bashin gaba ɗaya. Don Allah ba a faranta mai ba? To ka san fikihun da zaka gane a nan? Ai zaka ce to ai ba musulmi ba ne. Eh lalle ba musulmi ba ne. To amma da ya mutu wa ya bar wa bashin? To dan haka dan ya biya, ya biya ne dan wa?
Dan musulman. To jama'a, wannan shine shugaba. Da a ce Allah ya taimake mu, shugabanninmu da kuɗaɗen nan da suke rabawa, za a rinka kawo musu lissafin bashi da ake bin mamata, ko da ba duka ba, suna ɗan ragewa. Ai da sun yi. Ko da ina jin wani ana hira da shi, mun yi empowerment, mun sai babura, mun sai kaza, mun koya kifi, a wannan soya kifi ne ko kiwon kifi, mun yi kaza, mun yi kaza. Allah saka maka da alkhairi, yayi ƙoƙari sosai. Amma da wahala ka ji a ce mun bibbinci gidajen marayu, mun binciki mai iyayensu suka mutu suka bari na bashi, mun biya wa matattu da suke kwance a cikin kabari, mun ware naira biliyan 1 mun biya bashi wa matattu da suke cikin kabari, mun biya musu don mu faranta wa 'ya'yansu. Ba za ka taba jin wannan ba. Me yasa? Saboda karatun ba a iso shi ba tukun har yanzu. Amma ina tabbatar maka, yau in aka yi mutuwa a gidan su wane a cikin unguwa, idan aka lissafa maka tarin bashin da ubansu ya mutu ya bar musu, ba wai maganar rabon gado ake ba, bashi da ya tafi ya bari. Kuma a ranar da ya mutu babu kwanon shinkafa ɗaya. Daman ya ci bashin ne don nemo kwanon shinkafan da garin ɗan wake da kuɗin makaranta da kuɗin auren Binta da biyan hayan gidan Musa. Ubansu ne tun suna yara yake musu wahala, yake musu bauta, har yanzu tsufa ya kama shi da ciwo, amma idan masifa ta talauci da buƙata ta tashi shi yake musu. Da haka dole ya ci bashi. Ya mutu yana cin bashi amma bai da riga ta arziki. Wallahi mala, akwai uban da in ya mutu duk gidansa ba wanda zai ci ribar, zai ci gadon rigar da ya mutu, bai da wata rigar kirki da za a gada. Ka san ya za a yi? Kuna sanin wani abu na tasku malam? Malam, akwai mamatan da wallahi idan suka mutu, ko dai ku da kuke bin bashin ku yafe, ko kuma idan ba za ku yafe ba ku je ku yi duk abin da za ku yi. Wani shiru zai yi, ba zai ce komai ba, wani Allah ya isa zai yi, wani zai ce ya yafe. Ka san me yake faruwa? Shekara ɗaya, shekara biyu, shi dai wannan mamaci tun da ya kuskura ya riga ya mutu ya tafi da bashi, to an gama, ba wanda kuma zai biya masa. Kar kai tsammanin ɗansa zai je ya karɓi albashi ya rage bashin ubansa, wallahi ba zai ba. Ina so ku gane implication ɗin da haɗarin. Wani ba zai ce ya yafe ba. Akwai mamatan da yau sun shekara 30 suna kwance a kabari, amma ana bin su kuɗi da yawa, kuma 'ya'yansu ba su biya musu ba, ba wani makoci ko aboki da ya biya musu. Ya za a yi? A san yadda za a yi aka je kiyama gaban Allah kawai, haka ake tafiya. Kuma mantawa ake, shekara ɗaya, shekara biyu, tunda ba a takura muku akan bashin da ake bin babanku ba, an ga ya mutu an yi shiru, to ba su yafe ba. Kana tsammanin babanka zai scaling, zai tsallake? Ba a biya masa wannan bashin ba, kana tsammanin zai tsallake? Wallahi ba zai tsallake ba. Kuma yau waye ne ma ɗan kirki, ɗan arziki da yake tunanin babansa ya mutu yau shekara ɗaya, shekara biyu, wai yana tunanin akwai fa bashin da ba a biya wa baba ba? Azumi fa wani bawan Allah fa uwarsa ta mutu, azumi ta mutu ta bari, an yi sakaci ba a yi azumumukan ba. Ya bugo yana magana, na ce ba ta da magana, ya ce akwai. Ba kun gaji kuɗinta ba? Eh wallahi. Na ce to ku raba azumin. Malam, ba wata ƴar rahusa haka ba, dole sai an rama. Na ce yanzu ta mutu ku cinye gadonta, kuma azumin da Allah yake binta bashi ba za ku biya mata ba. Daga ƙarshe cewa ya malam wala ba su yadda ba. Ya ce ba za su yadda a raba musu bashin da ake bin hajiya na azumi, wai ka je ka ɗauki azumin wata kana mata ba, ba za su yi ba. Na ce kuwa Allah sai ya tambayi uwarku da ake binta bashin azumi da bata biya ba. Yana faruwa ai. Mutum ya bar wani azumi a kansa bai yi ba, saboda tsabar wulaƙanci. Ɗanka da haka haifa, wai baka da kima da mutuncin da zai Ya ce bari ya rinka yin azumi Litinin Alhamis ya biya maka bashin da ake binka. Ka gama wahala a kansa. Babu abin tausayi irin uban da zai zo ya kashe kansa akan tara dukiya da duniya akan waɗannan 'ya'yan wannan zamani da azumi ba za su iya maka ba. Wallahi idan ka samu malam ka ci ka sakata ka wala ka more wa kanka wallahi. Allah. Ƙwarai kuwa in ka mutu kowane yaro da arzikinsa a gadon bayansa dama. Ƙwarai kuwa. To babu ma mai gajeren tunani irin malam mutumin da zai je ta rankito bashi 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 iyali bashi iyali bashi abin da ba dole ba. Wai sai ka sai musu takalma, sai ka sai musu yadi irin kaza, sai ka musu kaza, abin da ba dole ba. Tara suka gaya musu duk abin da ba dole ba ba zan yi ba. Ka zo ka ciyo ka faɗi ka mutu, su rabe ɗan abin da kake da shi kuma ba za su biya maka bashin ba. Ƙwarai akwai kurakuran da wasu mutanen suke, mutum ya je ta ɗiban bashi baya rubutawa. Wannan mamacin da ya wahal da mutane kenan. Sai ya mutu kai ta ganin wancan ya bullo daga unguwar yamma, wani daga Kurna ya taho, ni ma fa ina bin sa 750. Kai wani daga Tudun Bojo ya taho, wani daga Mariri, wani daga Kaduna, wani ya bugo daga kaza, yana bin bashi. Duk an duba takardunsa, Alhaji bai rubuta ko ɗaya ba. Alhaji ya yi sallama kuma ya tafi. Ya bar ku da aiki. Allah ka biya mana basussukan da suke kanmu. Na san dai wannan karatun yau kam dai ba lalle an ji daɗin sa yadda ake so ba, amma haka yanayin karatu yake. Ni ma ina faɗa ba na jin daɗi a raina wallahi wallahi, amma ba yanda zan yi. Na fi ku tausayin kaina da kaina wallahi. Allah ka yi mana afuwarka, Allah ka yafe mana, Allah ka sa mu cika da imani. Astaghfirullah. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.